Jama'a, su fa ƙwailaye matsala ne totally, shi yasa ya zama dole ne duk wani mutumin arewa ya sako ƙwailaye gaba. A ce mutane kawai su komai sai sun jahilce shi, shegen iya yi da yin abubuwan da ya fi ƙarfinsu da abin da ba ma na sa'o'insu ba ne.
Wai menene ƙwailaye suka yi ne?
Yanzu wannan ɗin implant ɗin nan da ake na family planning, that is tazaran haihuwa ɗin nan da sauran, shine fa suka ɗauka. Yanzu abubuwan ya riga ya canza kalan launi, kaga ƙwailaye, saboda human rights sun nuna cewa abin na kowa da kowa ne, akwai confidentiality, saboda mutum ya zo ya ce yarinya ta zo ta ce za ta sa da sauransu. Nurses ba su da daman da za su faɗa ko a ce su ce za su faɗa ma iyayensu ko wani abu makamancin haka, kowa dole dai a rufe asiri da sauransu, ka gane? Yawwa, to sai ya kasance ba yanzu su abin da suka sako gaba kenan.
Kamar na ga wani video ko? Kamar na ga wani video ne ko post ne zan ce, wanda aka gani a wanda gashi nan an nuna abu a bayan hannunsu, shine wanda suke a bayan hannu ne ake
Ya, a cikin za ga wannan din shi ba za a soka shi a ƙarƙashin skin din, saboda yana hana haihuwa ne har na tsawon wasu years. Maybe za ka iya ganin wanda dai na sani kamar 3 years haka, ka gane, zai zama
To amma menene amfanin age ɗin nan da aka ce an baka right ɗin ka yi komai a cikin Najeriya kenan, in dai har baka kai wannan age ba za ka iya wannan abubuwan?
Eh to, ai ka san in ka duba Najeriya, dokokin human right ya riga ya fi ƙarfin dokokin constitution ɗinmu ko na abu makamancin haka. So yanzu za ka ga cewa a cikin dokan shi abin kowa yana da daman, kowace mace tana da daman da za ta sa, ka gane? Eh.
Babu ma age limit kenan?
Ba age limit. Abin ma in ka duba shi za ga cewa na kowane age ne kawai. Idan da yarinya ta kai shekarun haihuwa za ta iya saka abin kawai ba tare da wani wannan haka aka mai da
Ba maganan guardian, ba maganan wani.
Eh, ba maganan wani guardian, wani waye. Sannan kuma zaka ga cewa wai idan kika sa din ma, ita kanta wanda ta sa miki din, nasu da sauransu, ba ta da daman da za ta iya faɗa ma wani ko wani abu makamancin haka cewa fa Eh, ta aikata babban laifi idan ta haka.
daman da za cewa akwai in ba haka ba ta aikata babban laifi ne.
To shi yasa sai yara ƙanana wa'annan kwailayin suka ɗauki abin, saboda to mutane kasan sun riga sun lalace yanzu.
Gabaki da social media ya lalata mutane gabaki ɗaya.
Eh. Ya riga ya rikita mutane. To ni sai na rasa wai abin yanzu laifin wane ne ma? Wai laifin wa'annan kwailayen ne, laifin malaman makarantarsu ne, laifin iyayensu ne, ko laifin wa'annan feminist din ne na social media, ina nufin Salamatu, ko kuma laifin wane ne? Laifin Bola ne?
Ai abin masu laifi a wannan abin suna da yawa sosai, har da baka akwai wanda ka manta baka lissafo ba, har da laifin yan arewa ma. Ka manta baka lissafo shi ba.
Gaba ɗaya.
So in aka ce laifin kwaila, yawanci zaka ga ba su da laifi, saboda normally ba su da hankali dama, ba su ma san abin da suke yi ba.
Ya al'umma ne kawai ya kasance ta lalace har ya kasance wannan irin ideology ɗin ya wannan ɗin kansu.
Har yana iya affecting ɗinsu su ma.
Ya har sun san da irin ma abin nan.
Har sun Yawwa, from the very first place bai kamata a ce ma irin abin ba.
Sun san da existence ɗin abu haka ba ya.
Saboda abin it is very terrible. Sai menene na biyun ma da kace laifin malaman makaranta? Malaman makaranta to ba za su wani iya, akwai laifin iyaye sosai.
Eh to, na ga malaman makaranta ma suna ƙoƙarin su, saboda na ga su ne suka fara ram da su suka fara kama su.
Suna ƙoƙarin su, ai ba za su iya hanawa fully ba.
Akwai makarantar da aka kama yarinya kwara ɗaya da shi saboda ta yi laifi, ana mata ana yi mata bulala, ka gane?
Wai secondary school fa. You can Eh.
Da ake mata bulala sai abin aka bulala ya same shi, sai ya fara bleeding. Sai aka duba aka ga cewa wannan din akwai abin a cikin hannunta. Shine fa sai ta tona cewa akwai wata ƙawarta tare suka yi da sauransu bayan ta ji bulala kenan. Sai aka je aka bincika duk ɗaliban makarantar gaba ɗaya, sai aka ga cewa an samu mutane sun kai wurin 30 da wani abu a cikin wannan makarantar wanda suke da shi, shi government school kenan.
To amma a wannan kasan menene na gani ne? Bayan da za a ce an samu mutane 30 wanda suka yi wannan abin, kuma wai a ce a cikinsu baki ɗaya babu wanda za a ce wai iyayen sun san da cewa akwai wannan abin
a makaranta ɗaya a hannunsu ba. Eh to,
I don't think wayan kwaila ya kai ta iya ɓoye wannan abin for long haka. Dole in dai iyaye suna ɗan da
wata rana zai eh to, amma ai ka san akwai yanzu iyaye zaka ga cewa yawanci, musamman a ce kaman gidan talakawa haka da sauransu, suna barin yaransu ne kawai kara zube, ka gane? Ba wai suna iya ma ɗaukan wani complete ɗawainiyar yarinyan bane, balantana su sa musu ido haka sosai.
Kuma dama idan ba za ka iya ba, ba za ka iya
Zaka iya gani yanzu saurayinta ko samarinta su ne suke tsaya suna ɗaukan nauyinta da sauransu. Su kuma samarin kaga abubuwan da suke da yaran kenan da sauransu. So kaga dole ya maman ba za da baban ba za su iya karma yaran shishigi cikin al'amura ba, tunda yanzu sun fi ƙarfin su ai, tunda akwai makwaɗaitan iyaye wanda suke zaune suna jira yaran su ma su zo su duba musu.
Automatically sun fi ƙarfin su. Akwai su sosai wanda iyayen suna kawo musu return ba?
Yaran na kawo musu return.
Kuma gashi iyayen suna da babban laifin cewa sun sa yaran akwai ƙarancin ilimi.
To.
A kansu, ka gane? Karancin ilimi
To ya kake ganin, wani mataki ne kake ganin za a iya ɗauka wurin magance wannan abin gaba ɗaya?
Ai matakin dole ya fara ne tun daga farko, tun yaran suna ƙananu ne, don muddin suka ga suka isa wannan age din, yana da wahala in kuma ana son a yi treating din shi wannan age
Eto, ni a tunanina, ka gane, a tunanina tun da dai yanzu kaga al'umma ta riga ta rikice da sauransu, ko ba haka ba? Ba za a iya komar da yaran nan yara a fara training ɗinsu ba. Amma yanzu matakin da za a iya ɗauka shine mu ya zama shugabannin arewan da sauransu sai su kafa dokoki akan irin abin, ko ba haka ba? Wannan abin a ƙara saka doka mai ƙarfi akan shi, cewa kawai yarinya ba za ta iya tashi ta je a sa mata ko wani wannan ba. Sannan duk wanda ma suke yin shi illegally bayan fage, ana dan ba su wani ƙaramin canji da sauransu. A saka doka mai tsauri akan abin.
Mai tsauri a kansu. Kuma ya zama in ma yarinya ne za ta je, to a tabbatar cewa ta je da mijinta da marriage certificate, tunda yanzu kaga marriage certificate ya zama dole, tunda dai wa'yansu test ɗin nan sun zama dole sai an yi shi za a yi. So shi ma a saka shi ya zama dole sai ka je da marriage certificate ko wani wannan, sannan za a samu
Sai ta je da da marriage certificate din, sannan da mijin ma gaba ɗaya. Ya sannan a samu a iya sa musu Eh, in ba haka ba kam.
a tabbatar da cewa eh, su din ne. Abin is terrible. It is terrible.
Kawai ya zama kawai ana ɗore ma al'umma gindi kawai su ci gaba da
Sai taɓarɓare kawai ya zama kenan laws ɗin wannan suna ƙara taɓarɓara wannan, har ya zama addini ma baya, ba sa barin addini ya functioning a cikin
Ya sosai fa bayan Ya, mu dama dokan da kawai shine ya kasance ba za a iya karyawa ba kenan arewa, dokokin addini.
Kuma kaga mu first wannan ɗin mu kenan.
Kaga muna bin addinin mu, mun ɗauke shi da ƙarfi, muna bin al'ada, ko ba haka ba? Eh, so zancen wani cewa a'a, shi marar ne ta kawo wannan abin da sauransu, kaga wannan duk dokokin Yahudawa ne da suke ƙoƙarin dai za su yi enforcing din shi akan kowa da kowa, suke shigo da shi kasan ma baki da yawa daga cikin ma kasan ma gaba ɗaya ba a riga ba a yi accepting ba, ana ana ta rejecting din da yawa.
Duka dokokin Yahudawa ne, duka, duka. Ba a yi accepting ba.
To wannan wanda ba a mai da hankali ba ne akai, kuma gashi yanzu yana yawa abin yana wannan sosai.
Yana ƙarfi. Ya kamata a san yadda za a yi tackling ɗin shi gaskiya, kamar yadda ka faɗa. Allah ya sa mu dace.